أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da sha nawa? Inda sai ku ki faɗa, sai na faɗa kuma na yi aya biyu sai ku dawo da ni baya. To ni dai 17 a lissafi dai da na ji ana faɗa, 17 ga watan Zulqaida, watan 11 a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan biyun shekara ta 2001 miladiya. Kuma wannan shine darasi na biyu a cikin Suratu Yusuf. Idan ba a manta ba, darasi na farko da ya gabata mun faro daga farkon aya zuwa ƙarshen aya ta 18. Mun ga irin yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya yi fama shi da ‘yan uwansa waɗanda suka yi ƙoƙari suka tafi da shi har suka je suka jefa shi a rijiya. Ƙarshe suka dawo gida suka zo suna faɗa mahaifinsa cewa kura ce ta cinye shi. Mahaifinsa kuma bai yadda ba, ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, zukatanku ne suka ƙawata muku ku tsara wannan zancen, amma ba haka labarin yake ba. Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Karshen aya ta 18 kenan. Yau za mu tashi farkon aya ta 19. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام، وأسروه بضاعة، والله عليم بما يعملون.
Wannan abin da ya faru kenan bayan sun jefa shi a rijiya sun koma gida. Waja'at sayyaratun, sai ga wani ayari na matafiya sun zo. Lafazin sayyara yana nufin majmu'atun minal musafirin, wato wani adadi na matafiya, kuma galibin su su zanto maza. Sai suka zo, fa arsalu waridahum, suka yi sansani nesa da inda rijiyar take, sai suka aika da waridahum mai ɗebo musu ruwa, don ya je ya hanga ya leko ina zai samu wani kwari ko wata rijiya, ya je ya ɗebo ruwa ya kawo musu. To da ya zo wannan rijiya, fa adla dalwa, sai ya jefa gugansa. Jefa gugansa ke da wuya, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya riƙe igiyar da aka jefa ko gugan da aka jefa. To saboda haka shi ko mutumin sai ya jawo shi, yana jawo shi sai ya ga dan adam ne. Kala sai ya ce ya bushra, ya bushara ta, ya farin ciki na, haza gulam, wannan ai yaro ne saurayi na tsinta. Wa asarruhu bida'a, da haka sai suka ɓoye shi a cikin kayayyakin hajarsu. Wallahu alimun bima ya'malun, Ubangiji ta'ala shine masani dangane da abin da suke aikatawa. To a nan gurin akwai zantuka da malaman tafsiri ke yi daban-daban, cewa lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka jefa shi cikin rijiya, babban su bai koma gida ba. Shi wannan ɗayan wanda ya ce da su la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqituhu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin, hankalinsa bai kwanta ba, baya son a ce Annabi Yusuf ya mutu. Da haka sai ya tsaya daga nesa dab da rijiyar har sai da ya ga matafiyan nan sun zo, sun aiko da yaron su ya zo ya fito da Annabi Yusuf alaihi salam, da yana farin ciki ya samu bawa ya kama shi ya tafi, sannan shi kuma sai ya tafi. Dama abin da baya so Annabi Yusuf a ce ya mutu, amma dai ya bar gida can gurin ya tafi ya bar dangi dan dai su huta, a bisa ga ka'ida su ta farko cewa uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Tunda dai yanzu baya gaban ubansu, kaga kenan za su samu fada wurin uba irin wanda Annabi Yusuf da ya ƙwace musu. In ya so daga baya sa ya istighfari, sa cike gibin da ake da shi, sa ya tuba tawbatan nasuha. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce shi ɗaya ya tsaya, waɗansu suka ce a su duka ne suka tsaya har ya zuwa lokacin da suka ga an zo an tsince shi an tafi, to a nan sannan suka koma gida. Don haka suke cewa lafazin wa asarruhu bida'atan, wato sun sirranta lamarin Annabi Yusuf alaihi salam Dan ya zanto bida'a, wata haja a bar sayarwa. Wannan lafazin asarruhu, wawun din da ke nan tana koma ne zuwa ga su ƴan uwansa. An fahimta ko? Waɗansu kuma sukan ce a'a, wa asarruhu bida'a, wannan wawun din tana koma ga su gungun matafiyan nan da suka tsince shi, suka ce idan mun tafi kawai mu kar mu ce tsintarsa muka yi, bawa ne mun sayo daga wani gari dan mu kawo wani gari mu sayar. Waɗansu malaman tafsirin ma suka ce a'a, shi dan aikin da aka tura dan ya je ɗebo ruwa, tare da shi akwai mutum guda biyu. Lokacin da suka fito da shi daga cikin rijiya sai suka ce to idan mun je sauran ayarin kar mu ce musu tsinto shi muka yi, mu ce a mun je ɗiban ruwa wajen rijiya sai muka ga waɗansu mutane tare da wannan bawan, sai muka saye shi a wajensu, dan saboda kar su yi tarayya da mu, in mun je cikin gari za mu sayar, kar su yi tarayya da mu wajen kuɗin, dan kuɗi idan masu su sun yawa wajen rabo ba za a samu da tsoka ba. To dukkan waɗannan dai maganganu ne da malaman tafsiri ke yi, sai dai abin da ya fi fitowa fili cewa wa asarruhu bida'a, lalle lafazin asarruhu zai fi komawa ne zuwa ga gungun matafiya din, ayarin matafiya din su duka su ne suka sirranta cewa in mun je gari kada mu ce tsintar shi muka yi, mu ce mu ma sayo shi muka yi, da haka muna buƙatar mu zo mu sayar ne yanzu dan kar a zarge mu a ce mun ɗauko ɗa mun maishe shi bawa za mu ci kuɗin sa. Shine wa asarruhu bida'a. Sai Allah ya ce wallahu alimun bima ya'malun, Ubangiji ta'ala yana sanar da abin da suke aikatawa. Su ƴan uwan Annabi Yusuf da suka jefa shi rijiya suka tafi, da su waɗannan matafiya da suka tsince shi za su je su sayar da shi, Ubangiji ta'ala duk yana sanar da su. Shine Ibn Kasir ke cewa a cikin wannan zance akwai sayan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa irin yadda mutanen ka ke cutar da kai, to ka sani cewa Allah na sanar da su irin yadda yake sanar da ƴan uwan Annabi Yusuf lokacin da suka cutar da shi. Shine ma'anar wallahu alimun bima ya'malun, tunda dukkan kissar ana labartawa manzon Allah ne, sannan mu ko mu samu mu ci albarkacin sa sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ce
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Wa sharauhu, sai suka sayar da shi, bi thamanin, wato ainihin da wani dan farashi, baksin, wanda yake wulakantacce. Idan an ce lafazin baks a larabci ana nufin annaksu, wato tawayayyen abu wanda baya da kima, tawayayyen abin da baya da daraja shine ake nufi da suna baks. Shine Allah madaukakin sarki ke faɗa a cikin suratul jin a kisar aljannu, suka ce wa inna lamma sami'na al-huda amanna bihi faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Dukkan wanda ya imani da ubangijinsa cikakken imani, kad ya ji tsoron bakhsan, za a tauye masa ladansa, wala rahaqa, kada ya ji tsoron za a zalunce shi a loda masa zunubin da ba shi ya aikata ba. Allah baya yin haka, an gane ko? To shine wa sharauhu, sai suka sayar da shi bi samanin, wato da wani farashi, baksin, wato wanda yake wulakantacce mara daraja, araha, darahima ma'aduda, fasaran baks kenan, darahima waɗansu 'yan dirhamai, waɗansu 'yan tararai, ma'aduda ababen kidayawa da ɗan yatsa, ba su da yawa kenan. Kaga a madadin ya zamanto dananir sai zanto me darahim, tunda dinar ai shine yafi daraja da yawa, kasa da dirhami yana da kasan daraja ya an kwatanta da dinari, kaga bai tsada ba kenan. Duk wannan yana daga cikin jarraba da Allah ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. In ba haka ba ina a ce annabi dan annabi jikan annabi tattaba kunnan annabi a sayar da shi bi samanin baksin da rahima ma'aduda. Jarraban Ubangiji ce, yayi arha kawai ya zama hannun mutane, wannan ya sayarwa wancan, wannan ya sayarwa wancan, dan Allah ya jarrabe shi, in yayi haƙuri Allah ya girmama ladansa. Ina fatan kun fahimta. Wa sharauhu bi thamanin baksin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Wa kanu, su matafiyan nan sun kasance fihi cikin lamarin Annabi Yusuf alaihi salam, min az-zahidina, wato masu kawar da kai, ba su damu da shi ba. Yazhaduna fihi, ma'ana ba su damu da shi ba, dan ba su san kimarsa ba, ba su san kimar abin da suka tsinta ba. Kamar ka je ne ka zuba gwalagwalai a gaban tumaki, sai su taka su yi fitsari a kai su tashi su yi tafiya su, ba su san kimarsa ba. To haka su ma wannan inda sun san annabin Allah ne suka tsinta, yau za su sayar ma? Ai ba za su sayar. Malai ce wa asluhu zahada ay qillatur wa asluhu zahada ay qillatur raghba. Abinda ake nufi da az-zuhd kuma shine qillatur raghbati fi shay'in, ƙarancin kwadayin abu. Ai fa ba'ahu sayyaratu, sai waɗannan matafiya suka sayar da shi fi Misr, a cikin ƙasar Misra, bi samanin zahidin, da wani farashi wanda ke kowa na iya saya araha, li'annahum lam yushaddidu fihi, ba su matsanta ba wajen sanya farashi, Iz wajaduhu bila kulfa, ba komai yasa haka ba dan sun tsinto shi ne ba tare da wata wahala ba. Wa yuriduna an yatakhallasu minhu, wato suna son ko ta halin kaka dai su rabu da wannan yaro, liman zarihi almahib, saboda kyakkyawar halittarsa. Sun san duk yadda aka yi uban wannan yaron yana nan yana neman sa. Idan ya zo ya same shi a wurin mu, za a tuhumce mu da cewa mun sato, gara mu sayar mu huta gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Shine wa kanu fihi min az-zahidin. To wannan lafazi na wa sharauhu yana ɗaukar ma'ana guda biyu, ko dai ka ce wa sharauhu sun sayar da shi, ko ka ce wa sharauhu sun saye shi, domin yana ɗaukar ma'anan saye, yana ɗaukar ma'anan sayarwa. Ina fata an fahimta. Allah ce wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Yashri nafsahu, mutumin da ya sayar da kansa kenan, ya bayar da lafiyarsa da dukiyarsa da kansa gaba ɗaya. Farashin da aka bashi akan wannan shine aljanna da neman yardan Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad. Da haka amma dai a nan gurin wa sharahu ma'ana sun sayar da shi kenan, zai fi ɗaukar ma'anan sun sayar da shi sama da ce sai suka yi, domin tsinto shi suka yi ba sai suka yi ba. Sai Allah ce
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa qala alladhi ishtarahu min Misr, sai wanda ya saye shi a cikin ƙasar Misr ya ce, shi wannan mutum da ya saye shi, malace wa huwa Qitfiru al-aziz alladhi kana ala khaza'in Misr. Sunansa Qitfir, wanda shine babban minista wanda aka ɗora shi akan wato tattalin arziki na ƙasar Misr gaba ɗaya, wato ma'adanai, shine ministan ma'adanai a ƙasar. Wa kana al-maliku yawma idhin Rayyan ibn al-Walid al-Umayliki, wato sarki a wannan gari shine Rayyan ibn al-Walid al-Umayliki, haka dai suka faɗa. Wa qad amana bi Yusuf wa mata fi hayatihi, yayi imani da Annabi Yusuf amma kuma ya mutu tun Annabi Yusuf alaihi salam na da rai. Wannan zance na iyakance sunan wannan mutum bai tabbata cikin Qur'ani ko hadisi ba, malaman tafsiri ne suke faɗa daga cikin irin Isra'iliyat din da an yi izini mutum na iya hikaitowa. Wa qala allazi ishtarahu min Misr, wannan da ya sayi shi a cikin ƙasar Misr sai ya ce limra'atihi, ga matarsa. Matar tasa ita ce suke cewa Zulaikha'u, wadda a Hausa muke cewa Zulai. To ita ma dai ba hadisi ne na annabi ya tabbatar da sunanta ba, ba aya ce ta Alkur'ani ba, dukkan su Isra'iliyat ne cewa sunanta Zulaikha ko Zulaikha'u ko Zulaikha kamar yadda waɗansu suke faɗa. Yace da ita akrimi maswahu, ke kyautata wurin zamansa, ai maqamahu indana, ki kyautata wurin zamansa ko inda na ko indaki, wato a wurinki, ma'ana ki killace masa ɗakinsa, ki kula da shi wajen abincinsa da suturansa da sabulun wankansa, ki kula da shi. A sa'an yanfa ana mai yiwa zai iya amfanan mu nan gaba, aw nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. An gane ko? Wa kana hasuran, shi wannan bawan Allah da ya saye shi ya kasance mutum ne hasur, marashin haihuwa, wanda baya haihuwa. Waɗansu malaman suna fassara hasur mutumin da baya iya zakkewa mace. An gane ko? To amma dai lafazin hasur ko dai ɗauki ma'anar wanda baya haihuwa, ko kuma ya ɗauki ma'anar mutumin da yana da mazakunta ɗin amma yana da kawar da kai game da ya mace, bai damu da mata sosai ba, shine wa kana hasuran. Kun gane? Ubangiji ta'ala ce wa kazalika, kamar haka ne, ai kama najjaynahu min al-qatl wal jubbi, irin yadda muka tsamar da shi daga kisa, ƴan uwansa ba su kashe shi ba, wal jubbi, muka tsamar da shi daga duhun rijiya, bai mutu ciki ba. Wa atafna alaihi qalbal aziz, kuma muka tausasa zuciyar sarkin wannan gari gare shi. Kamar haka ne fa makkanna li Yusufa fil ardi, muka baiwa Annabi Yusuf daman zama fil ardi a cikin ƙasar Misra. Ita ce al ardu a nan, ai ardi Misr, hatta balaga ma balaga, har ya kai matsayin da ya kai. Wali nu'allimahu min ta'wil al ahadith, mun yi haka kuma sannan mu ne muka sanar da shi min ta'wil al ahadith, fassara na mafarki, ai ta'abiruha, atafun ala muqaddar muta'alliqin bi kunna, wato ainihin wannan Min ta'awil al ahadith, kamar an yi atafin sa ne akan wani abin da ake kaddarawa. Shi abin da ake kaddarawa din yana ta'alluki, wato yana ta'alluki da kunna, ay linumallikahu aw alwawu za'ida, wato linumallikahu min ta'awil al ahadith, domin mu mallaka masa wato sanin abin da ya shafi wato ainihin a labarai na mafarki, ya iya fassarawa idan an zo an faɗa masa. Wallahu ghalibun ala amri. Wadan suka ce wawun din ma za'ida ce, wato wa kazalika makanna li yusufa fil ardi linu'allimahu min ta'wil al ahadith, wato sai zanto wawun din wa linu'allimahu kaman za'ida ce. Abinda suke nufi da za'ida ma'ana sila ce, yitimul ma'ana bi ghairiha, ko da ba ita ma'ana na iya cika, amma an kawo ta litawkidil ma'ana dan ƙarfafa ma'ana. Wallahu ghalibun ala amri, Ubangiji ta'ala shine mai rinjaye akan lamarinsa gaba ɗaya. Ta'ala la yu'jizuhu shay, ya bunƙasa Ubangiji, babu abin da ke iya gagararsa. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane la ya'lamun, ba sa sanin zalika, hakan cewa Allah mai rinjaye ne kan al'amarinsa. Fa'asha Yusuf mukarram, Annabi Yusuf ya rayu yana abin girmamawa, abin kulawa da shi, fi baitul aziz, a gidan wannan mai sarauta ko gidan wannan sarki. To daga nan fa.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Ubangiji ce walamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya kai ashuddahu, girmansa, wa huwa 30 sana, wato shine shekaru 30, aw thalatha, ko kuma wato ainihin shekaru 33 kenan, 30 sana aw 33 kenan. An gane ku? Wannan shine wato mala ya ce ashud ɗin nan, wa ashud jam'u shidda, wato jam'i ne na ashidda ko kuma jam'i ne na ashaddu. Ayar rabtu ala shay shine daura abu, wal aqdu alaihi da kulla shi. Qala ar-Raghib al-Asfahani ya faɗa a cikin littafin sa, wa fihi tanbihun ala anna al-insana idza balaga hadha al-qadr, a cikin nan akwai fadakarwa cewa dan adam idan ya kai wannan gwargwado na shekaru, ya taqawwa khalquhu alladhi huwa alaihi, halittar da yake kai sai ta ƙara ƙarfafa, ma'ana duk gabansa su ƙara ƙarfi. Fala yakadu yuzayiluhu, wato ba abin da zai iya gagararsa a daidai wannan lokaci, irin wanda ya dace da ɗan adam mai shekaru ko ƙarfi irin nashi. Yayin da Annabi Yusuf ya kai ashud, wannan lafazin ashud din suna saɓani wajen tantance shekarunsa. Waɗansu suna ganin ashud yana fara daga shekaru 25, waɗansu suna ganin yana kaiwa shekaru 30, waɗansu suna ganin yana kaiwa shekaru 33, waɗansu malaman ma suka ce yana kaiwa shekaru 40. To amma gaskiya shine ashud bai kai shekara 40 ba. An gane ko? Domin idan muka lura, Annabi Yusuf alaihi salam ɗin nan gashi yana yaro ne har aka jefa shi rijiyar nan, har aka tsinto shi, har aka kawo shi, har yanzu kuma ba a je inda ya kai babban mutum shekaru 40 ko na makamacin haka ba. Kuma Ubangiji ta'ala ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan cikin suratul Ahqaf. Balaga ashuddahu jumla ce, wa balaga 40 sanatan jumla ce. An yi atafin wannan jumlar akan wannan, wanda al'atafu yaktadil mughayara. Wannan ya nuna ashuddu ba shine 40 sana ba, 40 sana ba shine ashuddu ba kenan. Lalle ashuddu waɗansu shekaru ne da ba su kai 40 ba. Ina fatan kun fahimta. Kuma abin da zai ƙara fayyace mana wannan, wato a cikin suratul An'am, Ubangiji ta'ala ce wala taqrabu malal yatimi hatta yablugha ashudda. Kar ku kusanci dukiyar maraya, kar ku ci dukiyar maraya, ku riƙe masa hatta ya buluga ashudda, har sai lokacin da ya kai ashud dinsa. Idan ya kai ashud dinsa sai a me? Sai a bashi kayansa. To yanzu wannan sai mutum ya kai shekara 40 da za a bashi dukiyarsa? To wannan ashuddu din kenan shine idan mutum ya zama baligi sannan yana da hankali, balaga tare da hankali. Saboda a cikin suratul Nisa'i sai Allah ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Ubangiji ce ko jarrabi marayu hatta idza balagun nikah, har zuwa lokacin da za su kai shekarun balaga. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun hararo kimtsuwa da shiriyuwa da sanin ya kamata tattare da su, da sanin ciwon kai tattare da su, to fadfa'u ilaihim amwalahum. Wato sai wannan ya nuna mana asarari Ashe lafazin ashuddu yana nufin me? Abu guda biyu: mutum ya kai shekarun balaga, sannan kuma ya samu me? Hankali da kimtsuwa. Da akwai mutumin da zai kai shekarun balaga ba kimtsatse ba ne, ba shirye ba ne ba. Akwai mutumin da ya iya samun wayo da sanin ya kamata kuma tun kafin ya kai shekarun balaga. Sai ga wani yaron idan yana tasarrufi kamar tasarrufin babba, wannan baiwa ce daga Allah. Ina fatan kun fahimta. Duk dai wannan mun jawo waɗannan zantuka ne dan mu gane me ake nufi da faɗin Allah ta'ala walamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya kai ashuddu ɗinsa. A nan me za mu fassara kenan? Sai mu ce ya kai shekarun balaga tare da kimtsuwa. Me ya faru? Atainahu hukuman wa ilma, sai muka bashi hukunci, wato shine annabta, wa ilma, sannan muka bashi ilimi, ai fiqhan fi din, fahimta cikin lamarin addini, qabla an yub'atha rasula. Malai ce wai kafin a turo shi manzo. To waɗansu suka ce atina hukuman wa ilma ɗin a nan gurin, wato ainihin mun bashi hukunci, mun bashi ilimi, ma'ana an bashi manzanci kenan. An gane ko? To idan muka ɗauka wannan shine abin da aka bashi manzanci da shi bayan kasancewarsa baligi kenan, sai wannan ya nuna wahayin da aka yi a can baya da muka karanta makon da ya gabata, wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun, wahayi ne da ya mashe shi annabi? Domin inda wahayi ne da ya mashe shi annabi, da nan ba za a ce ba walan ma balaga ashuddahu atainahu hukuman wa ilma. Ashe kenan ana iya yin wahayi, yin wahayi ga mutum baya nuna an maishe shi annabi. An fahimta ko? Kamar yadda muka faɗa tun makon da ya wuce cikin tambayar da kuka yi, muka ce gashi Allah ya wahayi ga mahaifiyar Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Ga mahaifiyar Annabi Isa din na Maryamu, ba ma wahayin ba, mala'ikan ma aka turo mata sukutum, arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Da bata san mala'ika ba ne ba, ya zo a siffar dan adam, qalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya. Shi kuma sai bata ansa ce inna ma ana rasulu rabbiki, jakadan ubangijinki ne zuwa gare ki, li ahaba laki gulaman zakiya, domin in baki kyauta ta ɗa tsarkakakken ɗa wanda ba fasiki ba, ba mara kirki ba, ba mara kaza ba, ɗa mai daraja, ɗa mai kima. Wannan yanzu na ce wannan sai mai da ita annabiya kuma bai mai da ita annabiya ba. Ashe wahayi dai kaɗai baya mayar da abin da aka yi wahayi gare shi zuwa ga mai, zuwa ga annabi. To sai dai inda ake gane bambanci tsakanin wahayi na annabi da wahayi wanda ba na annabi ba. Shi annabi duk lokacin da ya zo ya ce ga wahayi daga Allah ku aikata kaza, ya zama annabta kenan. An gane ko? Duk wahayin da ba na annabta ba, mutum baya da dama ya ce da mutane ku aikata kaza ko ku bar kaza. Duk wanda yake da ikon ya ce ku yi kaza ko ku bar kaza dan an mun wahayin kaza, to yayi da'awar annabta kenan. Duk wanda zai zo ce ga wani abu mai falala, in kun karanta za ku samu lada so adadi kaza, wannan ya zama wahayi na annabta kenan. Ko da bai ce annabi ba ne ba, shi kiri da muzu bai ce ba a nan nabiyyu la kadhib, ni annabi ne ba ƙarya ciki, to zancensa na nuna yayi da'awar annabta. A irin wannan yanayi sai a kirawo shi a nemi ya tuba, in ya ki tuba kaga sai a kashe shi in ana dokar musulunci kenan. Na ji kun yi shiru, kila karmata muku nauyi ko Allah ba ku haƙuri, Allah ba ku haƙuri idan abin ya muku nauyi da yawa. Amma dai gaskiyar zance shine idan mutum ya yi da'awar annabta hukuncin sa kenan. An gane ko? Idan mutum ya yi da'awar annabta babu wani kwane-kwane, wannan shine abin da ya dace da shi. Amma ya ce an mun wahayi, to da aka yi maka wahayi sai aka ce da kai me? An ce abu kaza na da falala, sai mu ce ka zama annabi kenan. An ce kaza haramun ne, ka zama annabi kenan. Kaza halal ne, ka zama annabi kenan. In an karanta kaza so kaza za a samu ladan kaza, ka zama annabi kenan. Ka yi da'awar annabta kenan. Yanzu ka zama kishiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Amma idan ka ce an yi man wahayi in yi kaza, an yi man wahayi in yi kaza, mu duba mu ga duk abin da ka faɗa babu sabon abu cikin addini, dama can akwai shi cikin addini. Sai mu ce ba kamata ya baka ce an maka wahayi, kamata ya ce Allah ya kimsa mu a cikin zuciyata in yi kaza, saboda in kai itlaqin wahayi wannan lafazin na koma zuwa ga wahayi irin na annabawa. An gane ko? Duk wahayi idan an sake shi mutlaqan ya zama wahayi na annabta kenan. Amma wahayin da ba na annabta ba dole sai an yi takaidin sa, imma a ce masa wahayi na ilhama, imma a ce masa wahayi na kaza ko wahayi na kaza ko duk abin da za a sa masa. Amma in an fata wahayi ala wajhil itlaq yansarfu ila wahayil anbiya kenan, zai koma zuwa ga wahayi annabawa, irin wanda Allah ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di, zuwa ƙarshen sa kenan.
Wa Allahumma amin. Walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Allah ce lokacin da ya kai shekarun isarsa balaga, kuma yayi wayo, ya samu kimtsuwa irin ta dan adam, ga cikakken hankali, atainahu hukuman wa ilma, sai muka bashi hukunci sannan muka bashi ilimi. Wa kadhalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke yin sakamako ga dukkan masu ihsani. Wato kamar haka ne, wato karrama su a nan gidan duniya irin karrama wadda ta dace da su. Ko kai yau kai ihsani, ko ke yau kika yi ihsani, Ubangiji zai karrama ka irin karrama wadda ta dace da kai. Kar ka ce dan kai ihsani, karramawar da aka yi wa Annabi Yusuf lokacin da ya ihsani ita za a yi ma kai ma, a baka ilimi, a baka hukunci, ka zama annabi. Ba haka ba ne ba. A'a, najzul muhsinin din kullum bima yunasibu. Muna yin sakamako ga masu ihsani kowa da irin daidai da abin da ya dace da shi. Idan annabi ne, girmamawa da ihsanin da Allah zai masa wa ya sha bamban da irin ihsanin da za a yi wa wanda ba annabi ba. Kuma idan annabi ne, shi ma ihsanin da yayi wajen ladabi ga ubangijinsa ya ɗara wanda ɗaiɗaikun mutane suka yi wanda ba annabawa ba. An gane ku? To sai Allah ce.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
An riga an gama da faifai ko babin da ya shafi yarinta na Annabi Yusuf a gida a gaban mahaifansa biyu tare da cakuduwarsa da yan uwansa. Kuma an riga an gama da babi ko fasalin da yake nuna fita da suka yi daji da shi suka jefa shi a rijiya. Kuma an gama da fasalin da ya shafi tsintar shi da aka yi, aka zo aka sayar da shi ya zuwa lokacin da sarkin Misra ɗin nan ya saye shi, kuma ya ce da matarsa akrimi maswahu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Yanzu sai yanayin zamansa a cikin gidan da alaka ko kusanci ko rashin sa tsakaninsa da wannan mata. Tunda dai an kawo shi yana zaune a cikin gida, kaga za ta gan shi zai ganta. Shine malam ke cewa summa shara'a fi bayani musibatihi al-kubra. Ubangiji ta'ala zai shiga cikin bayanin babbar musiba da aka jarraba Annabi Yusuf alaihi salam da ita. Fa qala, sai ya ce me? Warawadathu allati huwa fi baitiha. Warawadathu allati huwa fi baitiha, ita wannan da Annabi Yusuf ke gidanta, rawadathu sai ta neme shi. An gane ko? Ita ce matar wannan sarki, ta neme shi an nafsihi game da kansa. Ay talabat minhu an yuwaqi'aha, ta nemi ya aikata fasikanci da ita, ta nemi ya kusance ta, ta shiga da shi cikin gida. Wa ghallaqatil abwaba, ta kulle dukkanin kofofi lil bait na gidan. Wa qalat, ta ce da shi hitalak ko haitalak ko hi'italak ko kuma haitulaka. Shine kirawoyi guda huɗu da kowace ta tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kira'ar hitalak kira'ar Nafi'u kenan tare da rawunsa guda biyu, wato Qalun da kuma al-Imam Warsh. Kira'an wato kuma tare da wato abin nan Ibnu Zakwan rawi daga Abdullahi bin Amir. Amma kira'an hi'italak kira'an Hisham kenan rawi daga Abdullahi bin Amir. Amma kira'an haitalak ta shafi sauran qurra'u da suka rage in banda Ibn Kathir. Kira'ar haitulak ita ce kira'ar Ibn Kasir al-Makki. Hitalak abin da ta ce hitalak a nahau suka ce suna ne na fi'il al-amri, ma'anansa ta'al zo mana, ko ma'anarsa asri igaggawa ka biya mun bukatata, ko ma'anarsa na kimtsa dan kai. Dan haka ma Ikrima ke cewa ma'anarsa ta hayyatu laka, kamar ya ciro daga kirar Ibnu Kasir haitu laka, domin ta ɗin nan bayan an yi mata damma ta zama ta ce ta almutakallim, ma'ana na kimtsa dan kai, shine ma'anar haitalak ko hitalak ko kuma haitalak. To ya rage naka fa, ni kan na riga na gama kimtsi na, yanzu kuma abu ya rage naka, ga wuka ga nama a hannunka. Shi kuma ya fahimci irin yaren da take nufi, kala sai ya ce ma'azallahi, ina neman tsarin Ubangiji. Ma'aza ɗin nan masdari ne ko ismul masdar ko kuma masdarun mimi, wanda asalinsa an kawo shi dan ya wakilci fi'ilinsa. Ai a'udhu billahi ma'azan, ina neman tsarin Allah, matuƙar neman tsari daga in aikata abin da kika bukace ni, daga in kusance ki. Innahu rabbi, Lafazin innahu ɗin nan suka ce imma dai yana komawa zuwa ga shi ubangidansa, mijin wannan mata. Innahu, lalle shi mijinki, rabbi, ubangidana ne, domin lafazin rabb ana amfani da shi ga ubangida. Ko kuma innahu, lalle shi wanda kika bukaci in keta dokarsa, rabbi, mahalicci na ne fa Allah madaukakin sarki. Ahsana maswaya, ya kyautata matsayina, domin gashi bai kaddara mun mutuwa a cikin rijiya ba, bai kaddara a tafi da ni wani wuri ba, sai ya kaddara a saye ni, a kawo ni gidan sarauta, a kula da ni wurin mutum amintacce da yake baya son hayance ni. Ke da kanki ma yace akrimi maswa asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. To ta yaya Ubangiji da ya mun wannan karamci ya tsamar da ni da kangin bauta, yanzu kuma yanzu in keta dokarsa? Ko kuma ta yaya mijinki da ya mun wannan karamci ya saye ni, bai mayar da ni kamar sauran ɗaiɗaikun bayi ba, ya yi miki umarni da kanki ya ce akrimi masa wahu asa an yanfa'ana, kuma sannan daga baya yanzu in zo in ha'ince shi? Innahu rabbi ahsana maswaya. Ko dai mu ce rabbi yana koma zuwa ga ubangidan nan nasa da ya saye shi, ko mu ce rabbi lafazin na koma zuwa ga wa? Ubangiji subhanahu wataala. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Innahu damiru sha'ani, wato yadda sha'ani yake, yadda al'amari yake, la yuflihu adh-dhalimun, azzalimai ba za su taɓa rabota ba gaban Allah ta'ala. Mu lura da lafazin rawadathu allati huwa fi baitiha, asalinsa daga rada fi'li madi ne, yarudu idza zahaba wa ja'a, idan mutum ya kai ya komo, ya kai ya komo. Ka san idan kana son abu ka kalle shi ka dan kawar da kai, a jima ka sake kallon shi ka kawar da kai. Rawadathu allati kenan, wato murawada din kenan, wato talabathu mutalabatan ba'da mutalaba, talabathu marratan ba'da marra, ta neme shi lokaci bayan lokaci, ta nuna ta zautu da shi, ta jarrabu da shi, ta nuna hakan a aikace, ta nuna hakan wato a cikin yanayin mu'amalarta da shi. Kafin mace ta kai matakin ta bayyana cewa kaza, ka san sai ta wuce da zango mai yawa, yawan kallo, kwarkwasa da sauran waɗansu al'amura da mai hankali dai zai fahimci sakonta. To amma Annabi Yusuf alaihi salam, tunda Ubangiji ta'ala ya riga ya tsare shi da isma tasa, sai ya kasance gaba ɗaya ya nuna kamar bai san ma me ake ba, saboda tsoron ubangijinsa, saboda girmama dokar ubangijinsa. Ta yi wancan kwarkwasa bai damu ba, ta yi wancan abu bai damu ba, ta yi wancan abu bai damu ba, har ta zo dai ta ga ishara da ido, ishara ta hanyar harshe, ishara ta hanyar salon zance, ishara ta hanyar duk wani abu da ya mace za ta yi zanta da hankalin dan adam ta yi, abin ya ci tura, ya kamata ta tashi aiki riris. Shine wa ghallaqatil abwaba. Daga jin ghallaqat, wato kaga akwai shine suka ce akwai taksir a nan gurin, tad'ifin da ke cikin fi'ilin ghallaqa, wato ainihin akwai taksir. To wannan taksir din saboda mai imma dai kofofin ta kukkulle, kowace kofa ba kwado ta ba ta sa, ga sakata, ga kwado, ga kuba, kowace kofa kuma ga shal abwab ne. Imma kuma li kasratil abwab, saboda yawan kofofin, ta kulla waccan kofa, ta kulla waccan kofa, ta kulla waccan kofa, har zuwa kofar karshe inda shikenan daga nan kuma sai kaza, shikenan sai ta ce da shi hi talaka, inda babu kowa daga shi sai ita, sai ilimin Ubangiji na tare da su, Allah na kallon su yana jin me suke faɗa. Faɗin hi talaka da wuya, shi kuma nan take ce me ma'azallahi, babu wata muqaddima. Kaga anan gurin duk dabarar ka ya mace sai ka nemi tsarin Ubangiji. Kar ka ce ai kai ba dama ne, kana da takawa, kana da tsoron Allah, bari ka lallashe ta, bari ka yi magana. Sai ya fara kwankwasawa da ma'azallahi, rugugin ma'azallahi ya cika ɗakin dan ya kori shaidanu da ke kusa da wajen. Sannan sai ya kafa mata dalilin da ba zai ba, innahu rabbi ahsana maswaya. Shi yasa suka ce tunda an ce ma'adallahi ga lafazul jalala, aka ce innahu, damirin nan yana koma zuwa ga lafazul jalala din, rabbi ahsana maswaya. Har Abu Hayyan ke ce ai ba zai yiwu ba, kawai wani mushriki a kasar Misra annabin Allah ya ce masa rabbi, ba zai yiwu ba, lalle da Ubangiji yake, tunda a lokacin bamu da tabbacin wannan mutumin ya musulunta. Ahsana maswaya innahu la yuflihu zalimun. To wannan kofofi, waɗansu ce kofa bakwai ce, waɗansu ce 11, waɗansu ce tara, Allah dai bai faɗa adadin kofofin ba. Lalle ya ce wa ghallaqatil abwab, kofofin na da yawa kuma duk ta kukulle su gaba ɗaya ba da ta bari, sawa'un ta sa kwado ɗaya a kowace kofa, ko bayan kwado ta sa sakata, ta sa kuba, ta kawo bulallika ta toshe. Wannan dai Allah da ya ce gallaqat. Mun san kuma a larabcin gallaqat lalle kulle wanda aka yi wa kowace kofa ba karama bace ba, da haka larabcin ke nufi.
Innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zalimun. Sai Allah ce
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Allah ce walaqad hammat bihi, haƙiƙa ta kwaɗaitu game da shi, ta himmatu bihi game da ta kulla alaƙar da ɗa namiji ke kullawa da mace da shi. Qasadat minhu aljima, ta nemi ya kusance ta, ma'al azmi alaihi, tare da kulla niyya wadda ba ja da baya akai, war rida bihi, da yarda da hakan da dacewar hakan a wurinta. Wa talabaha zalika sarahata, wa talabuha zalika sarahatan, neman da ta yi a sarari ne, ba wani kunne kunne ba ne, ba wani wato sayan magana ba ne, a sarari ta fito ta yi hakan. Wa hamma biha, shi ma ya himmatu da ita. Me ake nufi da hamma biha? Hamman aridan, amma tunani irin na zuci, khatara fi qalbihi, wanda ya ɗarsu a cikin zuciyarsa, min ghairi ikhtiyarin, ba tare da zaɓin hakan ba, wala azmin, ba tare da ainihin kulla niyya ta cewa zan yi ba, wala ridan, ba tare da yadda da aikin ba. Wa huwa hammun la mu'akhazata bihi, mala ce irin wannan niyyar ta zuci wadda mutum ba da zaɓinsa ba ta zo masa, wadda mutum bai kulla cewa sai na aiwatar ba, karkatar zuci kadai, irin wannan la mu'akhazata bihi, ba a kawo mutum da laifi da shi. Summa dafa'aha, tare da haka sai ya ture wannan hammu din. Wa walla hariban, ya juya hariban yana mai gudu. Laula an ra'a burhan rabbih, in ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba. Wa huwa zakarahu, wa huwa zikruhu Allah, shine zikirin Ubangiji da yayi. Wa ma an'ama alaihi min al-ilmi, da irin abin da Allah ya masa ni'ima a kansa na ilimi, wa taqwa, da kuma taqwa, wal hikima, da hikima. Malai ce wa jawabu laula mahzufun, jawabin laula ɗin nan wato an shafe shi, taqdiruhu, ba dan burhanin ubangijinsa ba, laula an raha burhan rabbih, ba dan burhanin ubangijinsa ba, la hamma biha, shine ake kaddara shi, lalle da ya himmatu da ita, kama hammad bihi, kamar yadda ta kwade ta da shi, shi ma da ya kwade ta da ita. Falam yahsul minhu hammun, san sam shi bai ma so hakan ba a cikin zuci, ko da so din na zuci. Mahzurun, gaba ɗaya wannan abu ne da aka haramta albatta. Sai Allah ce kazalika, kamar haka ne, arainahu burhana, mun nuna masa wannan burhani, linasrifa anhu su'a wal fahsha, domin mu kautar da as-su'a, wato mummunan ɗabi'a game da shi, shine ha'inci, wal fahsha, ko mu kautar da alfil al-qabi, mummunan aiki tare da shi, shine fasikanci. Innahu min ibadina al-mukhlasin, lalle shi Annabi Yusuf alaihi salam yana cikin bayin al-mukhlasina, waɗanda aka tace su aka zaɓe su, al-mukhtarina, zababbu daga wurin Ubangiji subhanahu wataala. Wannan abin da malai ya faɗa kenan. Karin bayani game da wannan, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Lafazin hamma, idan aka ce fulanun hamma bi shay, wane ya himmatu da abu, wato ya so aiwatar da shi kenan. An gane ko? Idan an ce hamma bi kaza, ya so ya aikata kaza kenan. Shi yasa manzo Allah ce man hamma bi hasanatin fa amilaha kutibat indahu ashru hasanat. Amma man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu kaza, wa man hamma bi sayyi'atin fa amilaha kutibat indahu sayyi'a, wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kaza. Kaga hamma bi kaza, ya so ya aikata kaza kenan. Idan aka ce hamma bi hasana, ya so ya aikata kyakkyawan abu. Idan an ce hamma bi sayyi'a, ya so ya aikata me? Mummunan abu. To sai Allah ce wala qad hammat bihi, lalle ta so ta aikata fasikanci bihi da shi Annabi Yusuf alaihi salam, wa hamma biha, shi kuma ya so ya aikata da ita. To wannan wa hamma biha din menene hakikanin fassararsa? Menene zantukar da malamai suke yi? Farko dai, da yawa daga cikin malaman tafsiri ko dai sun faɗa ko an jingina musu, waɗansu cikin sahabbai, waɗansu cikin tabi'ai, waɗansu cikin tabi'ut tabi'ina, ko dai sun faɗa ko an jingina musu, sun kawo ruwayoyi daban-daban waɗanda suke nuna ita ta himmatu da shi, ma'ana ta kulle ƙofa, ta rufe, ta ce da shi hai talaka.
Shi kuma ya himmatu da ita, ma'ana har ya zauna tsakanin kafafunta, ba abin da ya rage sai ya auka mata, laula an raha burhana rabbihi, ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba. To amma dukkan waɗannan ruwayoyi wanda aka jingina masalaf ko a yi da'awar cewa sun faɗa, gaba ɗayansu abin da suke nunawa ko kusa da shi Annabi Yusuf alaihi salam bai ba. Annabi Yusuf alaihi salam ya fi ƙarfin a ce ya zauna a tsakankanin kafafun wata mace wadda take kafira ce ma, yana annabin Allah dan annabin Allah. Ina fata an fahimta. Duk abin da aka jingina, ko a ce ya je kusa da ita, ko a ce ma har ya kaza ko ya yi kaza, dukkan su maganganu ne wanda ba su dace ba. Kamar yadda Abu Hayyan ke cewa zance ne wanda bai dace ba, daidai da fasikin wannan zamanin ma ka ce yayi, ka ci mutuncin sa, ballantana annabi cikin annabawan Allah. Gama garin mutum idan yayi wannan za a ce yayi matuƙar rashin kunya. Saboda me? Inda wata mace ce akan titi babu laifi, amma matar ubangidansa, inda ubangidan nasa na zalunta sa babu laifi, amma ubangidan da ya ce akrimi masuwa asa an yanfa ana aw nattakhizahu walada, mutumin da ke tunanin ya mayar da kai da kuma kusanci iyalinsa, ma'ana wannan iyalin nasa mai hukuncin take na aurenka? Uwa kenan. Idan mijinta ya ɗauke ka da, ko da ga magarin mutum ma wato ainihin yayi haka, dan Allah ya kyauta, to balantana annabin Allah. Da haka dukkan su waɗannan zantuka ne ba su inganta ba. To tunda zantuka ne ba su inganta ba, yaya malamai magabata, ko mu ce yaya zarata daga cikin malaman tafsiri almuhaqqiquna masu bin diddigi suke fassara wannan kalma? Duk fassarorin da malamai suke yi guda biyu ne suka fi fitowa zahiri, suka fi ƙarfi, don haka zan takaita a kansu tare da bayanin yadda aka yi suke da ƙarfi din, tare da bayar da ansa game da tambayar da za ta iya kunno kai a cikin ɗaya daga cikin zantukan in an faɗe shi. An fahimta ko? Don ya kasance yawan fita da sakamako. Ubangiji ce wala qad hammat bihi wa hamma biha, ta so ta aikata kaza da shi, wa hamma biha, ya so ya aikata kaza da ita. Sai suka ce wannan hamma biha din ma'anarsa mujarradu almailu tabi'i, karkatan zuciya wanda yake kan daraja ta farko ta tunani, amma bai dawwama ba, takawa ta ture shi gefe guda. An gane ko? Kamar mai azumin da yake cikin tsananin jin kishirwa, kamar zai sha sai ya tuna azumi yake yi, tunanin ubangijinsa da tunanin ladan da aka yi masa tanadi sai ya sa ya mai ya kauce wa ruwan. Tunanin shan ruwan kafin ka sha kana da laifi? Tunanin aikata kaza kafin annabin Allah ya aikata zai zama yana da laifi kenan? Ina fatan kun fahimta. Suka ce irin wannan tunanin wanda ya ɗarsu a zuciya, takawa ta ture shi gefe guda, lada ma ake ba mutum, lada za a biya mutum a sakamakonsa. Tun daga hadisai, wani hadisin ya zo a siga ta labari, wani hadisin ya zo da lafazi na hadisul kudusi, Bukhari da Muslim duk sun ruwaito. Hadisin da ya zo da siga ta labari, hadisin da manzo Allah ce man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat hasanatun kamila, wanda ya himmatu yayi niyyar aikata mummunan aiki amma sai bai aikata ba saboda jin tsoron Allah, za a rubuta masa cikakkiyar hasana. Ina fatan kun fahimta. Me niyyar aikatawa? Mummunan aiki. Me ya hana shi aikatawa? Tsoron Allah. Me ya sakamakon da aka masa tanadi? Kutibat hasanatun kamila, za a rubuta masa hasana kamila. To in ya zo gama garin mutum ma in ya haka za a rubuta masa hasana kamila, yaya ga annabi cikin annabawa? Min babu aula kenan. Ashe idan mutum yayi niyyar abu a zuciya ba tare da ya samu aiwatar da shi ba, wato in dai ya ki aiwatar da shi ne saboda jin tsoron Allah, me zai faru? Lada ma za a bashi. Abin nan da ya zama abin zargi? Bai zama abin zargi ba. Shi yasa ga Banu Haritha, kabilu ne na Larabawa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Banu Harisa da Banu wane ne wanda za a tafi yaƙin Uhudu. Munafukai suka zuga su Abdullahi bin Ubay bin Salul cewa ya za ku je ku tafi, ku je ku mutu a banza a wufi. Sai suka yi niyyar su fasa. Daga baya sai Ubangiji ta'ala ya kawo musu agaji, imanin su ya tunatar da su falalan da ke cikin bin annabi jihadi, sai suka jefar da wancan shawara ta munafukai, sai suka bi annabi aka tafi da su yaƙin Uhudu. Sai Ubangiji ya fassara abin da suka yi ce alhammu, irin yadda na aka fassara abin da Annabi Yusuf yayi aka sa masa suna mai alhammu. Yace iza hammat ta'ifatan minkum an tafshala, sai ce wallahu waliyuhuma.
Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Hammat ta'ifatani, sun so su ki zuwa yaƙin Uhudu, amma daga ƙarshe sai takawa ta tura su suka tafi. Menene ya sa musu tunanin rashin zuwa? Shawaran munafukai. Me ya zaburar da su suka jefar da shawaran? Takawa da imani da san aljanna. Sai ya kasance wannan rashin zuwa ɗin da suka yi tunani a zuci, tunda takawa ta goge shi, sai ma aka ce wallahu waliyuhuma. Inda a ce laifi suka yi za a ce wallahu waliyuhuma? Ada ba za a ce wallahu waliyuhuma ba. To kamar haka ne, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam yayi, wato tunani ne na zuci, sha'awa irin ta dan adam, amma bata kai matsayin ɗaukan mataki ko na harshe ko ma na aikace ba. Ina fatan kun fahimta. Tunanin zuci ne, nan da nan da takawa ta zo sai ya ce ma'azallahi, kaga ya riga ya rushe shi. Ina fata an fahimta. Da takawa ta zo sai ya ture shi gaba ɗaya. To wannan shi ne fassara ta farko da suke. Ina jin wannan fassara ta fito fili sosai. Fassara ta biyu da suke yi su malamai, suka ce lafazin wa hamma biha yana da alaka da laula an ra'a burhan rabbihi, wanda shi malam ya faɗa a fakaice, bai fito da shi fili sosai ba saboda tafsirin su takaitacce ne. Ma'ana walaqad hammat bihi, nan an kare zance, hakika ta so ta aikata kaza da Annabi Yusuf alaihi salam. Ba an gama da labarin ta ba, sai labarin wa halin da shi Annabi Yusuf yake ciki. Sai aka ce wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Sai zanto yadda takadirin zance yake, laula an ra'a burhana rabbih la hamma biha. Shi ma ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba da yayi sha'awarta, amma ganin burhani yasa sai mai bai ma yi sha'awar ba gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimta. Ganin burhanin yasa ko ma sha'awar ta ma bai ba gaba ɗaya. To sai suka ce a irin wannan zance, idan kai wannan fassara ta biyu, abin da masana harshen Larabci za su ce da kai yanzu, laula kaga harfin tuna'in limtina'in ne, tana buƙatar jawabi. Hamma biha da ka kawo shine jawabinta, babu yanda za a yi jawabin laula ya riga ta zuwa, sai dai ya zo bayan ta zo. Kai yanzu ka ce wa hamma biha shine jawabin laula, sai zanto laula an ra'a burhana rabbihi, wato la hamma biha da ya kamata a ce, amma ba za a kawo jawabin ta ba kafin zuwanta, sai ta zo sannan jawabin ya me ya zo. Haka yake a mashahurin ka'ida ta nahawu, a mashahurin wato ainihin grammar na Larabci. Sai masu zancen wancan suka ce a'a, mu ba mu ce hamma biha shine jawabin ba, jawabin laula din mahzufun dalla alaihi hamma biha. An gane ko? Laula an ra'a burhan rabbih, to ana ake kaddara jawabin la hamma biha. Me yasa kuka ce la hamma biha? Saboda an ambace shi a can, ashe shi ya kamata ya zo nan. Amma hamma biha can ba shine jawabin laula ba, bal huwa yadullu ala jawabi laula, yana nuna jawabin laula ne kadai. Ina fatan kun fahimta. Waɗansu ma daga cikin kofiyun suka ce kai ba mazhabin nahawan mutanen Basar ne bai ce wai laula sai jawabinta ya zo bayan ta kare riga ta zuwa. Mu a mazhabar mu yan Kufa ya halatta ya zo. An gane ko? A ba gashi ba Allah ce in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Wannan latubdi bihi din shine jawabin me? Laula. An gane ko? Ma'ana yar uwar Annabi Musa alaihi salam lokacin da aka jefa shi cikin akwatu, aka tsinto shi a gidan Fir'auna, ko mahaifiyarsa ta ga akwatin can an tsinta gidan Fir'auna, sai ta ce da yar uwarsa me? Wa qalat li ukhtihi khussihi, tafi ki bishi ki nemo labarin me zai faru. Fa basurat bihi an junubin kaza kaza har zuwa ƙarshe. Wato ita kuma da ta zo ta hararo ga inda yake, an zo ana neman waye zai yi kaza, waye zai shayar da yaro, a ba wannan ya kawo mamanta, a kaiwa wannan ya kawo mamanta. Saura kaɗan da ta ce ai ƙanena ne, ku kawo shi in kai shi wurin mahaifiyarsa. Allah ce saura kiris ta faɗa haka, laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun ɗaure zuciyar ta mun ba ta jarunta da juriya, ta yi shiru ta ɓoye labari, da ta faɗa. To kun ga kenan bata faɗa ba ko? Ta ce dan uwanta ne? Saboda me bata faɗa ba? Saboda ɗaurewar da Allah ya wa zuciyarta. To shi ma Annabi Yusuf bai so ta ba saboda me? Burhani da Ubangiji nuna masa. Da bai nuna masa burhani ba da yayi me? Da yayi sha'awarta. Amma tun da Allah ya nuna masa burhani bai yi sha'awarta ba.
Da wancan zancen da wannan, wanne zai fi dacewa? Kowanne daga cikin zantukan guda biyu yana da ƙarfinsa, kuma duk abin da za a faɗa cikin tafsiri da malamai za su faɗa, waɗannan zantuka guda biyu ba zancen da ya fi su ƙarfi da fitowa fili. Da akwai wanda suke cewa wa hamma biha, ita hammat bihi, ta so ya aikata fasikanci da ita, wa hamma biha, shi kuma hamma bil khuruji, ya so ya fita a guje. Wadanda suka ce hamma biha ai hamma bi darbiha, ya so ya kutufe ta da keta. Waɗannan zantukan sun fito fili? Su fito fili ba. To wani zance ne kenan cikin waɗannan guda biyu? Kowanne ka faɗa, ni dai a yadda na yadda na ga maganganun malaman tafsiri, kowanne mutum ya faɗa yayi. To amma idan an haɗa su guda biyun, an ce da kai wanne ne ya fi ƙarfi, wanne ne ya fi fitowa fili? Haka za ku yi ta saɓani, waɗansu ce na farko, waɗansu ce na biyu. Wanda ya fi fitowa fili shine zance na biyu ɗin nan. An gane ko? Ya fi fitowa fili. Saboda idan ka ɗauki zance na farko wa hamma biha, yana buƙatar dogon bayani kafin ka gamsar da mutum. Sai ka kai ka komo, kuma wani sai ya zo ya ce maka me kake nufi da hamma biha, ka ce yayi niyyar zuci amma bai aikata ba. Sai ya ce da kai ga hadisin manzon Allah da ya ce izal taqal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi nar. Mutane guda biyu suka haɗu da takubban su, ɗaya ya kashe ɗaya, manzon Allah ce da wanda ya kisan da wanda aka kashe duk suna wuta. Sahabbai suka ce hadal qatil fama balal maqtul, mun ji wannan yayi kisa, wancan kuma ba kashe shi aka yi wa, me laifin sa? Sai ya ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibihi, saboda yayi kwadayin kashe dan uwansa. Ce to ka tabbatar annabi su shi ma ya kwadaitu. Ba zai kawo maka wannan shubhar ba? Wannan shubha ce. Amma a zance na biyu fa akwai wannan shubhar. Shi yasa Abu Hayyan ya ce mafi kyau ka tafi a zance na biyu, ka riga ka huta. Sheikh Muhammad Al-Amin Shinkidi ma ce ka tafi zance na biyu, ka riga ka huta. Wani ma malamin tafsiri da yawa daga cikin suka ce ajral aqwal ala al-adillatu al-lugha ala qawaid al-lugha al-arabiyya shine wannan nabi, ka tafi da shi ka riga ka huta, ba ruwanka da wani abu. An gane ko? Suka ce kawai abin da za a ce maka ai laula abin da yake faruwa jawabinta ba zai riga ta zuwa ba, haka in shardiya ma jawabinta ba zai riga ta zuwa ba, ce duk rabu da su, jawabin laula ko jawabin in ko dukkan jawabin kowane sharadi ya halatta ya zo kafin sharadin, dan Allah ce wa alaihi fatawakkalu in kuntum mu'minin. An gane ko? Da ya ce alaihi tawakkalu in kuntum mu'minina, tawakkalu din shine jawabi na me? Na in kuntum. Gashi jawabin ya riga zuwa kafin sharadin yanzu, gashi sharadin can gaba. Ina fata an fahimta. Allah ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In kuntum sadiqin ba shine sharadin ba, me jawabin sharadin? Hatu burhanakum. Duk ba ga sharadin shi zuwa ba, in ka dalla tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Fa qalu ala allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najna bi rahmatika. Waye ko malamin nahawun Basra ya zo ce mana ba za a yi ba? Ba Qur'ani ba sai mutum nahawun mazhabar mutanen Kufa ba a nahau, shikenan mun riga mun huta, tun da gashi ta dace da ka'idoji na da Qur'ani ya fito da su fili. To amma duk da haka in ka so ka ba da jawabi dangane da mutumin da ya ce da kai ai hadisin li'annahu kana hadisan ala qatl sahibihi ya nuna kwaɗayin zuci ɗin nan ko da ba aikata ba wani lokaci ana nufin zunubi da shi, sai ka ce da shi to ai ba koyaushe ba ne wannan ke faruwa, domin tunanin zuci akwai lokacin da tunani ne kadai baka kulla niyyar yi ba, tunani kadai baka kulla niyyar yi ba, ba a kama ka da laifinsa. Amma tunanin da ka kulla niyyar yi ka so ka aikata kasawa kai sai an baka zunubi. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ibn al-Qayyim ma ya ce su matakai na tunani matakai ne guda huɗu. Farko al-khawatir, na biyu al-afkar, na uku al-azmu, na huɗu shine al-iradatu ma'a tasmim. Al-khawatir irin darsuwar abu a cikin zuciya, zuciyarka bata karɓi bakuncin tunanin ba dandanan ta ture shi. Al-fikr ka dan karɓi bakuncin sa kana jujjuyawar in yi ko kar in yi, kana nan wajen tunanin yi ka hango me zaka samu riba in kai, rashin yi kana in yi ko kar in yi, al-afkar ke. Da zaran ka je matuƙar al'azmu wato kulla niyya kenan zan yi, At-tasmimu ma al-irada, niyyar ka makance ba da baya ko ta halin kaka sai na yi. Ibn al-Qayyim ya ce tunanin farko da na biyu da na uku duk ba a kama ka da laifi da shi. In ka ci nasarar ya tsaya a tunani ka ture abin. Da ka je at-tasmimu to babu yanda za a yi, ko baka samu damar aikata ba sai an maka zunubi. Don shi da abin da wannan yayi, annahu kana harisan ala qatl sahibi. To in ma mun fassara Annabi Yusuf ya yi tunani game da ita, sai mu ce tunanin na farko ko na biyu? Na farko ne kadai, khatir ne kawai, mujarradu khatir nafsi, wanda nan da nan kuma ya kauce bai samu wurin zama ba a cikin zuciyarsa. Duk dai waɗannan zantuka ya yan uwa, saboda dai malaman tafsiri suna yin zantuka a nan gurin da yawa, shi yasa ku yi haƙuri in na tsawaita mana da yawa dan fito da abun fili. Kila daga yau idan muka wuce Annabi Yusuf da suratu Yusuf alaihi salam, ba mu san kuma yaushe za mu sake dawowa kan wannan aya ba. Ubangiji ce wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbih. Wa hamma biha, shi ma da zai so ta, laula an ra'a burhan rabbih, ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba. To sai ko mu dawo menene burhanin Ubangiji? Lafazin burhan dai yana nufin dalili ko yana nufin hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ko kawo hujjar ku inda kuke yi. To me ake nufi da burhan rabbihi a nan gurin? Malaman tafsiri sun yi maganganu daban-daban. Waɗansu suka ce Allah ya nuna masa surar mahaifinsa Annabi Yaqub a jikin katangar ɗakin, sai ga kamar ga Annabi Yusuf, ga Annabi Yaqub nan na nuna shi ɗan yatsa, ɗana abin da zaka yi kenan. Waɗansu suka ce a'a, mala'ika ne ya gani. Waɗansu ce a'a, hannun Annabi Yaqub ne ya gani, yana nuna masa cewa ka daina kaza, yana nuna shi ɗan yatsa. Dukkan waɗannan maganganun ba su da asali cikin addini. Isra'iliyat ne ma anzalallahu biha min sultan. Abinda Sheikhul Mufassir ya faɗa, Ibn Jarir Tabari, ya ce ya iya yiwa Annabi Yaqub din ne, ya iya yiwa mala'ikan ne, ya iya yiwa hannun Annabi Yaqub din ne, ya iya yiwa kaza kaza ne. Yace amma ba mu da hujja guda ɗaya akai. Mu ɗauka wani abu ne na gaibu, burhan rabbihi, ba mu san ko menene ba, Allah ya san shi. Sha kai dole sai ka san shi ko dole sai na san shi? Wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbih, ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba da ya ko sai ya ce da za mu ɗauke shi akan cewa Allah ne ya fi sanin menene burhanin, da mun riga mun huta. An gane ko? Da yawa daga cikin waɗansu malaman tafsirin kuma suna fassara shi da cewa shine ilimin da Allah ya bashi, da ya ce atainahu hukuman wa ilma. Wannan ilimi, wannan hukunci, wannan annabta shine burhanin ubangijinsa. A cikin abin da aka saukar masa akwai haramcin zina, akwai haramcin kutakar matar da ba taka ba. Wannan shine burhanin da Ubangiji ta'ala ya nuna masa shi, ko shi Annabi Yusuf alaihi salam ya hararo shi daidai lokacin da take kaza, shi kuma yana hararo wahayin da aka yi masa na haramci. Ina fata an fahimta. To kila wannan fasara ita ma ta fito fili. Kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Anan akwai kira'a biyu, ko kace innahu min ibadina al-mukhlisin, ko kace innahu min ibadina al-mukhlasin. Qira'ar al-mukhlasin tana nufin yana cikin bayin Allah wanda aka zaɓe su. Qira'ar al-mukhlisin tana nufin lalle Annabi Yusuf yana cikin bayin Allah masu ikhlasi, masu tsoron Allah, masu yi dan Allah. Da haka waccan mace ba za ta ci nasara a kansa ba. To daga nan sai mai faru?
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Wastabaqa albaba, su biyun Annabi Yusuf da matar istabaqa sai suka yi tsere albaba zuwa ga ƙofa. Asalin fi'ilin istabaqa yana yin ta'addi da ila, wastabaqa ila albabi, amma an shafe ila din ittisa'an saboda yalwantawa a cikin harshen Larabci. In kaga dama ka kawo ila din inda ba Qur'ani kake karantawa ba, tafsiri kawai zaka yi. In kaga dama ka shafe ta a Larabci yayi istabaqa, wastabaqa ila albabi ko wastabaqa albaba, duk wanda ka faɗa yayi. Shi yasa Qur'ani bai kawo ila din ba. Wastabaqa albaba, sai suka yi rigen zuwa ƙofa. Shi Annabi Yusuf alaihi salam yana so ya gudu ya tsere mata, ita kuma tana so ta cakumo shi ta matsanta masa. Wa qaddat qamisahu min duburin, sai ta cafki rigarsa Min duburin, ta bayansa, cafkar rigarsa ke da wuya, ta ja ta yaga rigar. Wa alfa ya sayyidaha, sai kuma suka sadu da, suka gamu da sayyidaha, mijinta, ladal babi, a daidai bakin ƙofa. To abin tambaya a nan gurin, kofofi suna kulle, kuma gashi suna rigen zuwa ƙofa, yaya aka Annabi Yusuf alaihi salam ya buɗe kofofin? Ai koya ya tsaya wajen budewa ba za ta kama shi ba? Za ta iya kama shi. To shine a nan gurin malaman tafsiri suke faɗa cewa abin da yake faruwa shine lokacin da ya taho a guje, ma'azallah, neman agajin Allah ɗin nan da ya shine ke aiki. Kowace ƙofa da ya zo, kafin ya zo da kubar da dan makullin sun zube kasa. Ƙofar ta buɗe ya wuce, ƙofar wannan ta buɗe ya wuce, kowace ƙofa da kwaɗan da mai duk sun riga sun zube, ana buɗe ta kenan. Har ya zo wa alfa ya sayi da hala dalba, sai kawai suka ci karo da wato mijinta wato a bakin ƙofa. To tun da can wurin an ce al'abuwa, yanzu kuma sun ci karo da shi ladal bab, wace ƙofar kenan? Ta ƙarshe ke. Gamuwa da shi ke da wuya, qalat, sai ta ce, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, ba wani sakamako na wanda ya nufaci mummunan abu da iyalinka, illa an yusjana, face dai kawai a kulle shi, au azabun alim, ko a yi masa azaba mai radadi, bi an yudrab, kamar a dake shi a yi masa bulala. Ai badarar bi tanzihi nafsiha, nan take tana ƙoƙarin ta wanke kanta. Wa Sarfil qatl an Yusuf, kuma tana ƙoƙarin ta kawarwa da Yusuf wato ainihin kisa, bi zikri ihdal uqubataini, ta ambaci ɗaya daga cikin uquba biyu da ya kamata a yi masa, as-sijn, ko dai a sashi a kurkuku, aw dar, ko kuma a yi masa bulala. Wa qaddamat as-sijna, amma ta gabatar da wato a kulle shi, khawfan min an yusaba bi adan, tunda tana son shi ba ta son a cutar da shi. Wa hadha yadullu ala farti zakaiha, wa Allah ya ce wannan na nuna kaifin hankalinta. Ma amma kanar fihi min ad-dahshati, tare da irin abin da take ciki na mamaki, wal fashl fi ma arada minhu, da irin wato rashin cin nasara cikin abin da ta nufata. An gane ko? Ma'ana tana zuwa ana gamuwa da shi, kaga inda wata ce da sai ta rasa yadda za ta yi, amma da yake mai wayo ce sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yuzdana aw azabun ali. Ai ba abin da ya dace a yi wa mutumin da ya nufaci mummunan abu da iyalinka illa kawai ko dai a kulle shi ko a masa azaba mai raɗaɗi. Ya zai rashin kirki irin wannan, kuma kamar kai a ce a nufaci iyalinka. A ganin da nan ta juya kisar, ta mayar da labarin wani abu daban. Yanzu Annabi Yusuf ya samu kansa a cikin halin mai tuhuma da zargi. Yanzu ta jefa masa tuhuma, ma'ana shine ya nemi ta dandanan ta yi abin nan. To amma kuma duk da haka ta nuna har yanzu tana cikin kwaɗayin Annabi Yusuf alaihi salam, dan bata ce illa an yi kutala ba, a kama shi a kashe. In an kashe, wa ya fi kowa yin hasara a wannan lokacin in banda mahaifansa da yan uwansa? Akwai wanda ya fi son shi a duniya irin ta? Ita ce za ta yi hasara. Da haka sai bata ce a kashe shi ba. Har yanzu tana ganin a yanzu dai ba a ci nasara ba, kila watan wata rana za a ci nasara, da haka ba ta son a kashe shi. Ka duba matuƙar son shi da take, yadda ta zautu game da shi. Sai ta kawo ukuba guda biyu, ko dai a kulle shi ko kuma a dake shi. Ciki ma da ba sai ta gabatar da duka ba, to amma kar wajen dukan a farfasa masa jiki, nan ma dai za ta ƙara yin hasara ne, ko da ba ta rasa gaba ɗaya ba. To dan saboda haka sai take ganin a kulle shi, in an kulle shi ko ai za a riƙa bashi abinci sau uku a yini. Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Suka ce lafazin ma ɗin nan ko dai ta zanto ma ce istifhamiyya, ko kuma ya zanto ma ce wadda take nafiya. Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, babu abin da ya dace ga wanda ya nufaci iyalanka da mummunan abu, baya da wani sakamako illa an yusdana. Suka ce ba dan nafiya bace ba da za a kawo istisna'i bayan ta ba. Waɗansu suka ce kuma istifhamiyya ce, wato ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, yo me ya dace ko aiwa wanda yake ya nufaci iyalinka da kaza, a ganin ka me ya dace ayi? Ma'ana ta riga shi ma har tambaya take. To kafin ka yi tunani, ba abin da ya dace da shi illa an yuzdana au azabun ali. Amma dai cewa ma ɗin nan nafiya ce ya fi fitowa fili cikin ma'ana sama da kasancewar ta ma istifhamiyya, wato ta zanto alama ce ta istifham. To daga nan me ya faru?
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبل فكذبت وهو من الصادقين.
Ubangiji ce kala, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce hiya rawadatni an nafsi, a'a, ita ce ta neme ni game da kaina, ita ce ta yi ta nema na lokaci bayan lokaci, ina kakkaucewa har hakan yanzu ta faru. Hiya rawadatni an nafsi. Wa shahida shahidun min ahliha, sai wani mai ba da shaida cikin ahalinta ita matar ya ba da shaida. Wannan mai ba da shaida suka ce Ibnu ammiha, wato dan baffanta ne, wa kana shaykhan kabiran, dattijo ne mai yawan shekaru, hakiman, sannan mutum ne mai hikima mai basira. Wattafaqa fi zalika alwaqti annahu kana mal aziz, ya dace a wannan lokaci yana tare da sarki din, sun zo tare, yuridu an yadkhula alaiha, ya kawo mata ziyara. Fa qala, sai ya ce kad sami'na aljilbata min wara'il bab, ai mun rinka jin motsin tafiya ta bayan ƙofa, in ba dan kin yi rigima da shi ba da yaya za a yi haka, shine yake ƙoƙarin guduwa ke. Wa shakkal kamis, ko mun ji kecewar riga, illa anna la nadari ayya kuma qaddama sahibihi, sai dai tunda ba ma wurin ba mu da tabbas din wane ne yake gaba ake biye da shi, shin ke ce kike gaba yake banki ko kuma a'a wato ainihin shine yake gaba ke kina biye da shi. Walakin sai dai ga yadda ya za a yi, in kana qamisuhu qudda min qubulin, in dai har rigarsa ta kasance qudda an keta ta, shine suka ce lafazin qudda daga qadda ya quddu ne, asalinsa akan ce qudda ga abin da aka keta shi wato ta fuskar tsawonsa, aka cakume shi daga ƙasa kenan har ya yaki, an gane ku, kamar yadda sun ce qutta bitta da sai zanto abin da aka keta shi ta hanyar faɗinsa kenan. In kana qamisuhu qudda min duburin, ya ce idan ya kasance rigarsa an keta ta ne min duburin ta baya, to menene hukunci a nan gurin? Fa kazabat, ta zanto ita ce ta mai kenan, wato ita ce kenan ta yi ƙarya. A in kana qamisuhu kai qudda min qubulin, haka ne ko? In kana qamisuhu qudda min qubulin, in ya kasance rigarsa ta yanke ne ta gaba, fa sadaqat, to ta yi gaskiya kenan, wa huwa min al-kadhibin, shi yana cikin makareta. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, amma in rigarsa ta kasance an keta ta ne an yaga ta min duburin ta baya, fa kadhabat, to lokacin ƙarya ta kenan, wa huwa min as-sadiqin, shi yana cikin masu gaskiya. Abin da ya ce kenan, ya ce in dai har aka duba rigarsa ta yage ta gaba, to shine baya da gaskiya, don shine ya nuface ta kenan wajen ƙoƙarin ture shi har ta yaga masa riga ta gaba. Amma in rigarsa ta yage ta baya, to ita ce ba ta da gaskiya, ma'ana yana gudu ne har ta cakume shi wajen ƙoƙarin ya kubuce rigar ta yi ta yage. Ina fata an fahimta. To shi abin da ya ce a duba kenan. Yanzu me yake ai kenan, sai a duba riga a gani. To sai mijin ya duba riga, to da ya duba riga me ya gani?
فلما رأى قميصه قد من دبل قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Falamma ra'a qamisahu, yayin da mijin ya ga rigar Annabi Yusuf alaihi salam qudda min duburin, an keta ta ne ta baya, qala, nan take sai ya ce da matarsa, innahu min kaidikun, lalle wannan yana daga cikin kaidinku. Kauliki ma jaza'u man arada, abin da kika faɗa cewa wai ba abin da ya dace a yi na hukunci ga wanda ya kusanci iyalinka da mummunan abu sai a yi kaza da kaza, wannan kaidinku ne. Inna kaidakunna azim, lalle kaidinku yana da matuƙar girma. Abin da ya ce da ita kenan. Sai kuma juya ya kalli Annabi Yusuf ya ce da shi me?
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yace da shi Yusuf, wato ya kai Yusuf, a'rid an haza, kawar da kai daga wannan al'amari da ya faru, wala tazkurhu, kar ma ka baiwa kowa labari, li alla ya shi a dankar labarin ya yaɗu cikin gari. Wato kaga dai akwai wani ɓangare na dattijantaka tattare da shi. Ita matar ya gargade ta, yace ka kuma ka kawar da kai da Allah, wannan labari kar a daga shi daga nan, iyakacin nan Daga ni sai kai sai ita, sai wannan mai ba da shaida da ya ba da shaida, wutar ta mutu a nan, kar a yada shi a cikin gari. Shine a'rid an haza. Sannan ya sake komawa gare ta ya ce wastaghfiri li dhanbiki, duk kina so ya nuna mata ita mai laifi ce. Dan innahu min kaidikun bai nuna tana da laifi ba, amma tare da haka ya ce wastaghfiri li dhanbiki, ki nemi gafaran ubangijinki, innaki kunti minal khati'in, lalle ke kin kasance minal khati'ina, cikin masu aiwatar da kuskure, wato masu aikata laifi kai, ai al'athimina, wato cikin masu aikata laifi. Kana al-azizu qalil al-ghaira, malai ce wannan sarki fa baya da kishi da yawa. Wa bi hadhan tahatil qadiyya, kawai dan wannan abin da aka yi daga nan labarin ya kare. Inda mai kishi ne ba sai ya ladatar da ita ba. To a nan akwai abin da ya kamata a sake fito da shi fili, sake fito da abu fili, wane ne mai wannan shaida? A nan ma akwai zantuka da ake ba da labarin cewa mai wannan shaida wani jariri ne. Maganar cewa wani jariri ne shaidar wannan ma bata tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Allah da ya ce wa shahida shahidun min ahliha, wani mai shaida cikin ahalinta. Lafazi idan an ce shahid ya kamata ya zama babban mutum mai hankali. Haza huwa al-asl fi shahid. Jariri ƙarami in an ce masa shahid to da sai an bayyana cewa jariri ne, dan ya zanto wannan wata mu'jiza ne khilafan lil qa'idatil ma'huda, dan abin ya saba wa yadda aka saba, da sai an kawo labarin jariri. Amma in ba ruwaya ingantacciya kan abu to bai kamata mutum ya faɗe shi ba cikin tafsiri. Da haka shahida shahidun min ahliha, mai ba da shaida cikin ahalinta, cikin yan uwanta, ya ba da shaida ya ce ga yadda za a yi. In riga ta yage daga gaba laifinsa ne, in riga ta yage daga baya kuma to laifinta ne ita. Karshe kuma aka samu riga ta yage daga gaba, Annabi Yusuf alaihi salam, ta yage daga baya kai, Annabi Yusuf alaihi salam sabatat bara'atu, barrantarsa daga laifi, wanke shi daga laifi kuma ya riga ya tabbata kenan. A nan gurin ne ko malamai suke cewa ashe ya halatta alkali, kana ji yayi ko? Alkali yayi aiki da karina. Kun san ana yin hukunci ne idan an samu shaida na cewa wanda ya aikata laifi kaza ko mai laifi ya yi itirafi. To idan aka kama wanda ake tuhuma shi ya ce bai yi ba, kuma gashi babu wata shaida da za ta tabbatar masa ya yi, to idan alkali ya samu wata alama kwakwara yana iya yin aiki da ita a madadin shaida. Ina fata an fahimta. Domin a nan gurin hukuncin da aka yi wa matar cewa mai laifi ce, da shaidar mai shaida ne? Ba da shaidar mai shaida ba ne ba. Mai shaida da ya shaida ba shaida ya bayar ba, mai ya bayar? Alama ta a lura da alama kaza. In an ga alama kaza to laifinta ne, in ga alama kaza ba kuma laifinsa ne. Kuma aka lura da wannan alamar aka tabbatar mata mai da laifi. Wato wannan yanzu alkali na iya aiki da alama ko da bai samu shaida ba, ko da mai laifi ya yi nuku-nuku ya ɓoye laifin ya ki faɗa. In alkali ya samu wata dabara da zai binciko laifi to sai amfani da wannan dabarar har ya gane. Kar wani ya zo cewa alkali a kotu ya ai baka da shaida, sai ce ai ana aiki da karina cikin musulunci. Yanzu alkali yana tafiya ana hukuncin shari'ar musulunci a Kano, sai aka kama wani mutum aka ce ya sha giya, shi kuma yana cewa ƙarya ne. Su wanda suka kamo shi 'yan hizba suka ce ka sha giya. Alkali ya tambaye su, kun gan shi da kofin giya a hannu? Suka ce a'a, amma dai mu dai muna ganin ya sha. Kai ka sha? Shi kuma ya ce san ban sha ba, har ma ya rantsuwa. Me ya kamata alkali ya sai ya kare yin hizba? Sai ya me? Sai ya shinshina bakinsa. Idan ya shinshina bakinsa ya ji warin burkutu, akwai buƙatar sai an kawo shaida? Sai ya masa bulala kawai abinsa. Yan hizba sun cika aikinsu, su ma alama suka lura da ita, ba lalle ba ne sai da shaida, ko ba haka ba? Shine Ibn al-Qayyim ke cewa kamar haka ne kuma idan an samu mutane biyu, ga wani mutum mun san shi shahararre ne, duk inda muka gan shi in za mu gan shi so 10 to so 8 ko so 9 da rawani a kansa, ɗabi'ansa ne ya saba sa rawani. Ga wani mutum mun san shi, in za mu gan shi so 9 ko so 10, ai za mu gan shi so 10 to kila so 8 ko so 9 ba ko hula baya sa ba ma rawani ba. Kawai sai ranar muka ga sun taho, shi wancan wanda bai saba sa hula da rawani ba, sai muka gan shi ga rawani da hula a kansa, ga wani rawani a hannunsa. Shi wancan wanda yake biye da shi ya saba da sa hula da rawani, muka gan shi kan shi ba komai, yana bin wannan a guje na cewa tsaya ka bani rawani na, shi kuma yana cewa ƙarya kake ba naka ba ne nawa ne.
A wani kansa.
A nan wurin alkali ba zai tsaya bata lokaci ya nemi shaida ba. Ina fata an fahimta. Dole sai ya nemi shaida.
Ko rantsuwa ba zai ce wancan yayi rantsuwa ba, kawai zai ginu ne akan wannan karina ta zahiri. Rawanin na waye? Na wancan ne mai bi, tunda dama an saba ganin shi da rawani, yanzu ko babu. Wannan ko ba a saba ganin shi da rawani ba, ga wani aka kuma ga wani a hannu, na hannun kuma daga ina ke? Al'adance ba a saba ba ga mutum ga rawani aka ga wani a hannu yana yawo, ba a saba haka ba. Al'adance wancan mu saba ganin shi ba rawani ba, don haka sai mu yi hukuncin mai kenan. Duk wanda yana daga cikin abin da ake cewa wannan kissa a daidai wannan gaba ta wannan kissa tana nuna hukuncin al'amalu bil qara'in, yin aiki da karina ko da babu shaida, ko da mai laifi bai yi itirafin cewa na yi laifi ba. Sannan kuma waɗanda suke cewa wannan mijin wannan mata ya musulunta a hannun Annabi Yusuf alaihi salam, daga baya kuma ya riga Annabi Yusuf alaihi salam rasuwa, wato suna kafa hujja ne da faɗinsa cewa wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. In ba dan ya musulunta ba, ya za a hada shirye da ita zuwa ga istighfari kuma ya tabbatar cewa laifi take yi? Ai ba zai faɗi haka ba idan yana bai musulunta ba, lalle yana da wani ɓangare na shari'a tattare da shi. Wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. Wadan suka ce ai kuma zai iya faɗan haka dan saboda zaman su da Annabi Yusuf, ko da bai musulunta ba, ma'ana yana nufin aqidar Annabi Yusuf ke mai laifi ce. Haka wadan suke tawilin maganar. To amma da yadda ya fito fili ya nuna dai akwai wani ɓangare na ilimi tattare da shi cewa wancan abin kuskure ne. To ina ganin saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata a nan. Ko da yake lafazin al-khati'u wato jam'i ne, al-khati'in jam'i ne na me? Na al-khati'u. A larabce akan ce akhta'a yukhti'u fa huwa mukhti'un. Idan an ce akhta'a ya zama kuskure da mutum yayi ba da niyya ba. Amma idan an ce khati'a yakhta'u fa huwa khati'un, laifin da mutum yayi bisa niyya. Shi yasa ya ce innaki kunti minal khati'in, bai ce innaki kunti minal mukhti'in ba. Kuma Ubangiji ta'ala ce falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un, bai ce illa al-mukhti'un ba, domin al-mukhti'u ba ya da laifi, tunda an ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, amma al-khati'u yana da laifi domin da niyya yi. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Galibin tambayoyin ku duk suna da ma'ana kuma duk suna da alaka da darasin, don haka za mu karanta ne gwargwadon yadda lokaci ya bayar. In mun je inda ya kamata mu tsaya, sauran na mana alkawalin sai in ci gaba da su mako mai zuwa saboda ma'anarsu ko kuma dace wasu da darasi. Mai tambaya ta farko abin da yake cewa waɗansu malamai suna cewa ana yi wa waliyansu wahayi, kuma tare da cewa su waliyan nasu ba annabawa ba ne, domin ba kowane wahayi ne yake mai da mutum annabi ba, ko maganar ka taiwa kamar tana ƙarfafa su. Jazakallahu khairan. Bayanin da zan kara a nan, lalle na faɗa cikin zance na cewa ba sai annabi ba ne ake wa wahayi, ana yin wahayi ga wanda ba annabi ba ko? To amma ba ma iya tabbatar da wani wanda ba annabi ba mu ce an yi masa wahayi sai in muna da dalili da ya nuna haka. Yanzu mun tabbatar mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam an mata wahayi saboda me? Muna da dalili, Qur'ani ya ce. Mun tabbatar Nana Maryamu an yi mata wahayi saboda Qur'ani ya ce. Mun tabbatar kudan zuma an masa wahayi saboda Alqur'ani ya faɗa. To kuma idan muka ce shehu wani da wali wani su ma an masa wahayi, shi kuma ya faɗa mana? Tabbatar da abu kenan. Tunda shi wahayi din wani al'amari ne na gaibu, al'amari ne na me? Na gaibu. Don mala'ika zai zo da mutum sako, ko Allah ya masa wahayi ba ta wasu na mala'ika ba, in ya yi masa wahayi da ba ta wasu na mala'ika ba, ya za a yi ni in sani? Tabbatarwa da wani abu ne wanda bai tabbata ba cikin nassin Qur'ani. Duk wanda ba annabi ba za ka tabbatar masa da wahayi, sai ka tabbatar mai nassi ne ya nuna. Domin ba ma yalwata zance mu ce kowane mutum wanda ba annabi ba ana masa wahayi, ba haka muke nufi ba. Waɗansu ɗaiɗaiku, duk kuma wanda ba annabi ba in aka masa wahayi, to a sama abin da ke gaskata haka cikin Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su waliyansu da suke cewa ana musu wahayi, ai suna maganar cewa ga abin da aka ba su na falala kaza ko ai sadaka kaza, wanda wannan kuma shine sun yi da'awar sun zama annabawa kenan. Ina fatan kun fahimta da kyau. Yanzu wanda zai ce an masa wahayi ga wani salati ko salatul fati ko salatul nariya ko wata salati, duk wanda ya karanta ta so kaza da lada kaza, kuma ya zanto ba annabi ba ne ba shi, ya aka yi tabbatar da lada bayan shi ba annabi ba ne ba?
Cikin cewa in ka karanta so kaza kana da lada kaza, ba akwai kwadaitarwa ba na mutum ya karanta wannan abun? Wa ya bashi daman yayi bushara da wannan? Annaba ba su ne mubashirin wa munzirina ba? Duk wanda ba annabi ba, ba abin nan ba, in dai zai tabshiri sai dai yubashiru bima bashara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam wa yunziru bima anzara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole sai dai ya koyi da annabi. In annabi ya yi bushara da haka, kai ma sai ka maimaita. Taka bisharan ba sabuwa bace, maimai ne da isarwa dangane da abin da annabi ya faɗa. Amma in ka kawo sabon abin da annabi bai faɗa ba, yanzu ka kawo naka sabo kenan. Shine da'awar annabta din kuma. Saboda haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Menene hujjar Ibn Hazm da suke cewa Nana Maryamu annabiya ce, gashi kuma cikin zancen ka ya nuna kamar ba annabawa mata? Shi Ibn Hazm kawai lafazin zahirin zancen ya gani, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi, kawai ya mayar da ita cewa ta zama annabiya. Amma wannan ya saba wa abin da jumhurin malamai suke, salaf da khalaf, da haka yana daga cikin shizuz. Yaya matsayin khatimin Annabi Yusuf alaihi salam wanda ake sayarwa a kasuwar Kurmi? Wannan so yake a taba su dai kawai ko? Babu wani hatimi mai suna hatimin Annabi Yusuf. Faɗin cewa ga wani hatimi na Annabi Yusuf, to sai a tambaye wanda ya faɗa, me kake nufi da hatimin Annabi Yusuf? Kana nufin hatimin da waɗansu suka yi suka jingina ma Annabi Yusuf? Kaga ba na Annabi Yusuf ba ne ba, tunda ba shi yi shi ba. Kana nufin hatimin da Annabi Yusuf yayi? Kaga akidar ka ta zama akidar Yahudawa. Dan a Yahudanci ne suka ɗauka Annabi Sulaiman da ya samu mulki da hatimin sa ne, Annabi Yusuf da ya samu farin jini mata na san shi shi ma saboda hatimin sa. Saboda haka hatimin Annabi Yusuf a wurin yan tsubu maganin farin jini ne, masu neman mata ake sayarwa shi, kamar yadda hatimin Annabi Sulaiman kuma ake sayarwa da yan siyasa don su samu mulki. Duk wannan tsubu ne, an gane ko? Yahudawa ne suke da'awar waɗancan annabawa wato ainihin da wani hatimi ko wani abu suka yi amfani da shi suka ci nasara kan abin da suka samu a duniya. Annabi Yusuf alaihi salam shine ya nemi mata ma ballantana yayi hatimin da zai sa su so shi. Za mu karanta kisar cewa ya rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ya Ubangiji, a kulle ni a kurkuku shi na fi so sama da abin da suke kira na zuwa gare shi na fasadi. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. In baka kawar min da kaidin su ba da makircin su ba, ka nesanta ni gabanin su, asbu ilayhinna, to me wa in karkata zuwa gare su, wa akun min aljahilin, in kasance cikin jahilai. Kaga me ya faru? Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun. Sai Allah ya ansa masa addu'arsa, ya kawar da kaidinsa daga gare su, kaidin su gare shi. Aka kai shi aka kulle shi a kurkuku don ya samu tsira gaban su. Kaga ba shi yake son su ba kenan. Su ko yanzu masu son mata ne suke son a rubuta masa hatimin Annabi Yusuf. Kuma duk wanda ka jina neman hatimin Annabi Yusuf, ni na ganin da wuya ba mai neman mata ba ne ba, domin dai in mace ɗaya kake so zaka samu, in biyu kake so ma da haka, to kana nema da yawa, kaga ka wuce ka'idar shari'a kenan. Ko ba haka ba? Saboda haka duk wannan hatimin tsubbu ne kuma ƙarya ce, domin abin da ke ciki a cikin hatimin, idan an yi wannan gidajen dara sai a ya da wawun a ja dogo, sana a yi wawun din can gefe guda, nan gurin kuma a yi sinun da fa'un a tsakiya, sai a yi musu haka, nan da kasan ya, nan wawun, nan kuma sinun, nan fa yu. In ka karanta daga nan, daga sama zuwa kasa, so daga dama zuwa ba haka hatima ko kuma wani lokacin gidan daren idan an yi sai a yi lambobi, lambobi ne kawai na larabci, nan a yi 118, can a yi 225, 225, haka za a rubuta su haka. To me aka ce? Ko za ka kashe malamin tsibbin bai san me ya ce ba, sai dai yanzu ya sabuwar ƙarya da zai faɗa maka, amma dai kafin lokacin bai san me ya rubuta ba. Ko da haka duk karere ne, ya kamata mutane su tsoron Allah. Duk wannan abin da za ku rubuta ku sha na hatimi na waye, mutum kawai yana rina cikin sa ne da tawada.
Bakin gawayi kawai yake sha. Allah wallahi ko shakka ban yi cewa bakin gawayi ya sha. Rubutun shan da malamai suke magana akai cewa a yi ko ba za a yi ba, aka samu asar daga Abdullahi dan Abbas ya ce a yi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ko ya halatta a iya yi. Rubutu ne na a ce ayar Qur'ani tsantsa aka rubuta. Ko wannan abu da Abdullahi dan Abbas ya faɗa ba sahabbai ba su yarda da shi ba. Ko wannan abu da Ibn Taymiyyah ya faɗa ba dukkan malaman sunna suka yarda da shi ba. Ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karra. Kasancewar Ibn Taymiyyah ya faɗa ba shi ke nuna ya zama hujja cikin addini ba. Ina fatan kun fahimta. Ka san bambancin tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a? Ita da'awar sunna tana kulla alaka tsakanin mutane da dalilin shari'a, Qur'ani, hadisi. Amma da'awar bid'a kuma tana kulla alaka tsakanin mutane da mutane. Ina fatan kun fahimta. Duk wanda yake wata ɗariƙa ba wai ana kulla shi ne tsakanin shi da annabi kai tsaye ba, ana kulla alaka tsakanin shi da wa? Shehin wannan ɗariƙar. Za a ja kunnen sa kar ya saba wa shehin annabin sama da jin kunnen da za a yi masa cewa kar ya saba shehin ɗariƙar, sama da yadda za a ja kunnen sa cewa kar ya saba annabi. Kullum in kai kaza shehi zai fushi da kai, in kai kaza zai fushi da kai, shehi zai fushi da kai, ba ma inda za a kawo maka maganan annabi. Kuma in ka zo yin zikirin a ce ka halarto kaman ga shehin yana kallon ka, kaga bauta ce kenan fa kake, bauta ce, shirka ce wannan. Ya kamata mutane su kiyaye. Amma da'awar sunna ko babu ruwanta da kulla alaka tsakaninka da wani malami. Yanzu misali muna ganin girman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, muna ganin girman al-Imam Ibn Kathir mai tafsiri, muna ganin girman Ibn Jarir Tabari, muna ganin girman Imam Malik Ibn Anas, muna ganin girman Imam Shafi'i, muna ganin girman Imam Ahmad bin Hanbal, muna ganin girman Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, muna ganin girman Sheikh Usman ibn Fodiyo. Dukan waɗannan ba suna da girma da mutunci a idanmu ba? Muna ganin kima da darajar marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ji kansa da gafara. Duk wannan ba suna da kima da daraja a idanmu ba? Amma akwai wanda muka mayar muka ce maganar sa duk abin da ya faɗa ko mun sani ko ba mu sani ba ta zama hujja. Yau yau ɗin nan kafin a tashi mun saba Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mun saba masa. Saba masa da muka yi shi ne da baya da mutunci a idanmu? Yana da mutunci, amma dalili muke bi. To shine bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Da'awar bid'a ko idan shehi ya faɗa ba kai ba saba masa, ko ka gane ko baka gane ba, shi shehin ya gane. To tunda ya gane ni ma ai mun bayani mana in gane. Ko ka sani ko baka sani ba. Wai za ga malamin ka ya dawo ta barna sai a ce wai ka kaddara kai ne ka ga barnar, amma ka kaddara ba barna bace ba. Irin wannan ba. Wannan wani irin abu ne haka, ya zama damfara kenan. To shine bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Duk Ahlus sunna in ka ci mutuncin malamin sa zai ji babu daɗi, amma ba shi ke nuna ya zare takobi bai yaƙe ka kawai dan ka ci mutuncin malamin. Amma idan ka karya ka'idar sunnar Manzon Allah zai iya zare takobi ya yaƙe ka. Ka'idar sunna kenan. Amma ba wanda za a ce wai an zagi malamin sa bai ya ji daɗi, ya zama malamin baya da kima a wurinka kenan. Amma an zagi malamin ka zaka ji babu daɗi. Ba daɗi mu ji wani mutum ya zo ya zagi Shehu Usman ibn Fodiyo, ya zagi Abdullahi na Gwandu, ya zagi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, ya zagi daidai da marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Mu ji ya zagi wani malami daga cikin malaman sunna a da ko a yanzu, ba za mu ji daɗi ba. Amma ba za mu ɗauki takobi ba don kare wannan malamin mu yaƙe ka. Ba kuma za mu kafa dandalin wa'azi ba don ramawa malamin mu zagi. A aƙidar mu baka yi daidai ba, amma ba mu da lokacin da za mu baka ansar dan ka zage shi kaɗai. Amma in kai kuskuren ilimi sai mun maka raddi, ko ka mutu ko kai rai. In kai ƙarya cikin addini ko wajen tafsiri ko wani hadisi sai mun maka raddi. Ka ji haushi, ɗaliban ka su ji haushi, duk wannan ba sai dame mu ba. A raddi za mu yi maka, ko wani tantama ba za mu yi ba. Wannan shine ka'idar sunna. An gane ku? Shi yasa kaga duk abin da Dahiru Bauchi ke yana yawo, ko da jiya ma an ce ya zazzagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, abin inda a ce irin yadda yake mu haka muke da mu ma sai mu kirawo wa'azi yau mu ce za mu yi wa'azi a gadan kai, akwai wanda ya sai hana mu ne? Babu shi. In shi ya zagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, kuma idan muka ga dama sai mu zagi wani daga cikin waɗanda yake girmamawa.
Ba za mu iya yi ba muna so? To amma wannan ba shine da'awar ba. Sai dai mu kalli kuskuren da ya na ilimi sai mu masa raddi, mu kalli shirman da ya cikin addini sai mu masa raddi, mu kalli fatawar da ya yi mu masa raddi, fasarar da ya ba daidai ba sai a masa raddi, kuma a ce in ya isa ya nuna daidai din kuma ya kasa, sai dai ya je bige da zagin marigayi shi a gwamnati. Ina fata mun fahimta. To kaga wannan mu ko ba za mu zo mu ce yadda ka ce Abubakar Gumi kaza kai kuma kaza, babu da wannan lokacin. Amma duk abin da mutum yayi na kuskure muka je sai mu masa raddi, mu ce a can gurin yawa Allah ƙarya, a can yawa manzon Allah ƙarya, a can ya saba Imam Malik, ya saba Shehu Usman bin Fodio, yayi kaza yayi kaza, mu faɗi dalilan mu ko mu zauna lafiya, ba wanda ya sai ce mana komai. Kuma ko mutum ya yi fushi ko kar ya fushi duk ba mu dawo ba. Wallahi ba inda aka damfari mutane musamman a nan garin, wai kawai a ce ma ga wani shehi wai in ya yi fushi da kai zaka rasa kaza. Damfara wallahi damfara. Shehin da a garin ka kila an samu shehunan da suka fi shi daraja da mutunci, ko cikin wanda suka mutu ko wanda suke da rai, amma a razanar da kai da wani mutum can baka san daga inda yake ba, a baka tsoro a ce maka kaza. Nan gurin wani zai taso daga Senegal ya zo ya ce yana fushi da mutane, wai shehin sa na fushi da mutanen Kano dan sun ƙyale masallacin sa ya rushe. To shi ya gina mana ba, ba karama ce da shi ba, a ga masallaci ya ginu. Ko ƴaƴansa su gina mana. Dan Allah idan an tambaye ku da su ƴaƴansa da suke zuwa wurin ku daga Kaulaha su zo Kano, da ku nan mutanen Kano, wa Shehu Ibrahim ya fi so? Su kuma ƴaƴansa da ku mutanen Kano da Shehu Ibrahim wa suka fi so? To sai masallacin babansu ya rushe sai su ginawa sai sun zo nan wurin ku. Tsakani da Allah idan suna ganin girman mahaifinsu ba sai su gina ba? A Senegal ba ƙasar noma, ba sai su yi noma ba, su yi leburanci, su yi meye su gina. Manzon Allah da ya tashi gina masallacinsa ba ga hadisin nan cikin Bukhari ba, da me ya gina? Ba da kuɗin hannunsa ba? Farashin da ya sai filin kuɗin hannunsa ne. Mai masallacin ya ce ga fuloti sadaka, ya ce a'a zan saya tunda ina da shi. To kawai sai wani ya taso daga nan gurin, idan kana son ka yi masallatai daga nan kafin ka je Senegal, dan Allah masallaci 100 nawa zaka ko dubu nawa? Duk ka ƙetare. Ga waɗansu a nan cikin ƙasar Karaye suna buƙatar masallaci, nan cikin ƙasar Rano ana buƙatar masallaci, ƙasar Tudun Wada ana buƙatar, Sumaila Wudil ana buƙatar masallaci.
Ga yana mu a Ja'in ya.
A nan Ja'in ma ana buƙatar masallaci. Wai kawai sai ka tafi can wurin ka je ka gina wani masallaci a wani wuri inda ba masallata. Kuma kullum wai idan aka ce wai za su yi fushi da kai, kai fa kana ciki ne yanzu kake jin tsoron kar su yi fushi da kai. Mu yau sama da shekara 20, waɗansu shekara 30 ma duk mun yi tawaye kuma sun kasa fushi da mu. Haka ya kamata duk mutum ya gane. In ma ba su sani ba mun nanata, wallahi mun yi tawaye ga kowane shehi. Duk wannan shehunan na ɗarika na sufaye mun yi tawaye ba ma yi. To me zai faru? Sai mutum ya ta jin tsoron abin da babu. Ya halatta a rubuta suratu Yusuf a sha dan maganin farin jini? Bai halatta ba. Yaya za a kwatanta kyawun sura na Annabi Yusuf alaihi salam da kyawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi Yusuf, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cikin hadisin Muslim, hadisin Isra'i, cewa a daren Isra'i ya ga Annabi Yusuf alaihi salam an ba shi rabin kyau. Rabin kyau, abin nufi rabin kyawun bil adama ko rabin kyawun da ake ba yan adam ko rabin kyawun halittu aka ba shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an ba shi dukkan kyau ne ai. Ai ba za a kwatanta su ba. Ba za a kwatanta ba. To amma sai ka ce me yasa mata ba su yi cari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin yadda aka hikaito mana sun yi ga Annabi Yusuf? Ina fata an fahimta. Nan gurin kuma sai ka ce cari da mata suka yi ga Annabi Yusuf alaihi salam jarraba ne, Allah ya so jarrabe shi ta wannan hanyar. An gane ku? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma Allah ya kare shi. Ai babu wata ƴa mace da za ta ga manzon sallallahu alaihi wasallam a duniya bata tana ƙaunar shi a zuci ba. To amma maganar su yi wannan carin Irin wanda aka yi lokacin Annabi Yusuf alaihi salam, wannan kariya ce kuma daga Allah. Lalla ce wallahu ya muka minan nas, ya kare shi dan saboda wato hikimar da shi Allah ya ga dama. Ina fata an fahimta. Kuma shi so wani lokacin ba dan kyau ba ne ake yin so. Shi yasa aka tambayi wani mai hikima cewa me kyau, sai ce kyau shine so. Definition din kyau kenan shine me? Magana ta kare. Ina jin kun gane ai. Ko da abu baya da kyau, in dai kana son shi ya zama me? Ashe kyau shine so, amma so ba shine kyau ba. Ina fatan kun fahimta. Kyau shine so, amma so ba shine kyau ba. Nan mun shiga wani babin daban, ina ga sai mu dakata haka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad a gobe idan Allah ya kai mu da jibi Lahadi, yadda aka saba, Malam Abdulwahab yana karatun Sahihul Bukhari a to amma da gobe da jibin ba za a samu daman yi ba saboda waɗansu 'yan tafiye-tafiye ne suka dawo da suke kanmu ne da shi. Don haka ana baiwa ɗalibai haƙuri, gobe da jibi ba za a samu damar yin karatun Sahihul Bukhari ba na Malam Abdulwahab da ake da safa nan. Jibi da safe Lahadi kenan idan Allah ya kai mu, ana.